Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda ke mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 23. Kuka kuma? A'a, kuka ai ba naka bane. Shi yasa muke addu'a Allah ya haɗa mu da mutanen arziki. Gashi Allah ya haɗa ka da Nafi'u, kuma yana tare da kai ba dare babu rana. Duk abin da ya faru baka da laifi, haka Allah ya kaddara maka, sai hakan ta faru. Sannan ka iya gane laifinka. Ni da kaina na gaya maka soyayyarka da Aminatu ita ce hanyar da za a iya farraka ku, amma ka yi kunnen uwar shegu, baka saurare ni ba. Allah na tuba, gidan sarautar da tun daga haihuwarka ake binka da idanu, balle kuma an san ta yadda za a illata ka? Furka ƙiji, to gashi nan dai kana ji kana gani sun shiga sun rusa kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninku. Tana gama faɗar haka ta miƙe tana mai barin ɗakin. Shafa gefen wurin kwanciyar shi yayi yana mai ɗauko wani jakar fata. A hankali ya juye yana jigidarta yana kallo, hawaye na zubo ma daga saman fuskarsa. Ranar da ta fara shiga tarakashi ya tuna a lokacin da ya kwashe jigidarta ya ajiye a gefe yana kallon su da idanun basira. Kafin ya ci gaba da goge fuskar shi, "Ina son ki Aminatu, sai dai lokaci ya ƙure da zan kuma samun damar da na samu a baya. Duk inda kike Allah ya jibanci al'amarinki," ya faɗa yana share wani irin kuka mai ban tausayi da ya balle masa. Shi ne gaskiyar abin da yake ji, shi ne gaskiyar abin da zai iya faɗa da wanda yake ji a kanta. A can wajen masarautar kuwa, Galadima ne da sarkin gida bayan sun gama gaisawa da yaran Inna Marwa, suka nufi ɗakin da yake kusa da shi. Da sauri ya shiga tattara kayan shi da ya ciro. "Assalamu alaikum," suka gaishe shi. "Wa alaikum salam," ya faɗa a raunane. Suna shiga ya ga Galadima waya wani sunkuyar da kai yayi, sam ya ƙi ya ɗago kai su kalli juna. "Sarkin gida, yaushe na zama sirikin wannan bawan Allah ne? Ba mamaki tunda akwai aure a tsakaninsu da Maimunari, watakila shi yasa yake sunkuyi da kansa." Kallon juna suka yi kafin ya ce mashi, "Kuma wallahi sai yanzu na tuna zan iya ba shi auren Munari. To za ka zama shaida kafin Aminatu ta bayyana. Na ba shi auren Munari." Da sauri ya dago kanshi, murmushi Galadima ya saki, sannan ya ce mashi, "A'a Galadima, ita ɗaya na mallakawa kaina. Don Allah kar ka kawo mun wani sabon tashin hankalin. To kunyar uwar me kake ji da kake sun kuyar da kai? Kunyar me kake ji a kaina? Sauke min rawanin da na gada tun iyaye da kakanni da kai bai isa ya sa na ji haushi ba, mara mutunci kawai. Ka yi haƙuri, da ban yi haƙuri ba, da babu mamaki takaici ya tsiro a gadon bayana. Ina Zakariya yake?" Ya tambaya. Girgiza mishi kai yayi yana kallon shi. "Ban san halin da yake ciki ba, ni ma sarkin gida ne ya ɗauko ni." Kallon sarkin gida yayi sannan ya ce mishi, "Ban gane ba, ya aka yi?" Zama suka yi suna kallon sarkin gida. "Allah ya baka nasara. Galadima, al'amarin da ban mamaki. A ce matar da ta haifi ɗa da kai ita take yunƙurin ganin bayanka. Waiwaye a dan tafiya, lokacin da Waziri Zakariya ya aure to gaskiya baya samun damar zuwa duba babban, sai Bingel ta maye gurbin shi. Tana saka sarkin gida ya ɗaga mata shi ta bashi abinci da magani. Ana cikin haka ne ya fara gano jikin baffam ya fara nauyi, don haka ya ɗauki abincin da take bashi ya kai wa wani mai magani. A nan ne ya samu hari da gubar maciji ake sakawa kaɗan a cikin abincin, wanda yana ci a hankali yana shiga jikin shi tare da kassara duk wani laka da wani guzari da ke jikin shi. Don haka mai maganin ya yi tsam da ran shi ya ce mishi, "Ka ɗauke shi daga cikin gidan, ba iya gubar ba ce matsalar, idan ya faɗi ya mutu kai ne abin zargi. Gashi wannan guru ne, wannan laya ne, ka saka ka ƙudiri inda kake son kai shi, ku bar gidan nan." Wannan dalilin yasa yana komawa gida bai yi tsaya a ko ina ba, ya je sallama da matar shi, sannan ya shiga cikin gidan sarautar ya ɗauki mai martaba suka yi layan zana. Sannan ba iya yau ya fahimci Bingel tana bibiyar lamarinka ba, na sha kama ta tana makalewa tana jin abin da kuke da Aminatu. Na sha kama ta tana neman hanyar da za ta zo gare ka. Allah ya huci zuciyarka, Bingel ita ce ta ba wa makiya damar cin maka har suka kai ka ƙasa. Limshe idanu ya yi tare da buɗe shi kar akan Galadima.
Ku mai da ni masarautar. Wani kallon da suka yi mishi kafin suka kwashe da dariya, sannan suka ce mishi, da ƙafar ka za ka koma baya, ma ba yau ba. Ba kuma gobe ba. Akwai lokacin da saka koma yanzu ma ba lallai su da suke ciki ma ya ishe su ba. Muna kai ka kuwa kwaɗa za su yi da kai wallahi. Ka bari dai ka jira lokaci sai mu koma. Zan tafi, amma ka zuba ido ka ga abin da zai hana ka gani. Kalamanta da alwashinta ke yawo a jininta. Ƙura mishi idanu suka yi, Yarima Yazidu ya girma, dole zan koma, amma ba zan zauna a cikin masarautar ba, ina buƙatar mahaifata, duk mun sani, amma dole mu jira ko domin yaƙin da yake gaba ya fi wanda ka tsallake tsanani. Ina yawan bincike akan abin da Aminatu ta haifa, kamar yadda na gaya maka tun farko, zakuna biyu gare ta. Ban san me hakan yake nufi ba, ina fatar Allah ya gajarce mana wahalar jira. Haka suka yi ta tattaunawa har dare ya yi, abin da ke fidda su sallah ce kawai sai kuma cin abinci. Masarautar Gobar tsaye yake riƙe da takobi ya juya ya kuma juyawa kafin ya cillar da shi yana ɓata rai. Ni fa ba zan iya yaƙi ba, wallahi ba za a kashe ni a banza ba. Ai kuwa da sauri sarkin yaƙi ya taso yana faɗin, kai mun rai Barkindo, wannan umarnin Fulani Bengel ne. Kai na ce fa ba zan yi ba, dole ne sai na yi yaƙin nan, ya faɗa yana tsare shi da idanu. Barkindo Yazidu, Allah bai ɗaura mishi ƙaunar wani hidima na mulki ba. Hasali ma shi irin sakarkarin yaran nan ne, gashi Allah ya ɗora mishi tsoron tsiya, bai da ƙarfi irin na maza. Bar shi da son yawo ya shiga nan ya fita can. Kaf masarautar babu wanda bai san halin shi ba, gashi da son zama cikin 'yan matan masarautar musamman bayi, amma ko da wasa bai taɓa musu wani abu na rashin da'a ba. Bar shi da keta idan abu na mugunta ne, to wallahi Barkin da ƙarshe ne. Shi yasa kowa ke ba shi kulawa na musamman. Tawar jakadiya Mandiya ya ɗauki kwari da baka ya nuna ta da shi. Ke mai fuskar jemage, me ya kawo kina? In ji Fulani Bingel, ta ce tana son ganawa da kai yau ɗin nan. Wuce kafin na ɗana miki, ya faɗa yana murmushin mugunta. A matuƙar tsorata ta juya, ya ɗauki leman da yake wurin ya daidaita mazaunanta ya jefe ta da shi. Ki kuma dawowa ki gani, ya faɗa tare da tuntsirewa da dariyar mugunta. Sai da ya gama abin da yake so tare da takalar magana sannan ya wuce. Tir albasa ba ta yi halin ruwa ba, san bai kama da jinin Sarki Bello ba, in ji sarkin fada wanda aka dawo da shi sarkin gida a yanzu. Ka iya bakinka domin idan maganar nan ta fito fili kaf duwatsun garin nan sai ya ƙare a bisa kanka, sarkin yaƙi ya faɗa mashi haka. A hanyar wucewa ya haɗu da mai martaba Sarki Yakubu tare da su Waziri. Cikin jin haushin Yazidu ɗin, Sarki Yakubu ya ce, "Ka biyo mu, ni fa babu inda za haka kawai sai ka ce a kaina aka fara haihuwar namiji da za a hana ni sakat," ya faɗa yana zumbura baki kamar yaro ƙarami. Cikin kulawa da rarrashi Waziri ya ce mashi, "A'a Yarima Barkindo, mulki naka ne, kar ka kuma cewa ba ka so." Dan yana ganin girman Waziri ne, amma sai da ya yi mishi wani irin kallo irin kai waye da zaka ce min ga abin da zan yi. Cikin fusata suka shiga babban zauren Bangil, wacce take zaune bayi mata suna yi mata tausa. Ɗago fararen idanunta ta yi, ya zuba a kan Barkindo. "Ki gaya musu, ni fa ba zan yi mulkin nan ba." Sai da ta yi shiru kafin ta mai da dubar ta kansu. "Ranka shi daɗe, sam Yarima Yazidu bai kama da wanda mulki take yawo a jininsa ba," in ji Yakubu. "Ban gane me kake nufi ba, idan mulki bai yawo a jinin shi, kai me yake yawo a jininka?" In ji Ciroma. "Ciroma, rawaninka yana lilo," ya faɗa a matuƙar da ke. Murmushi tai tana jin su suna musayar yawo, hannu ta dunkule ta kai haɓarta tana murmushi. Idan ka ganta za ka rantse da Allah mulki ya haife ta. Nan kuwa tsabar duniya ce da samun daula ya sa ta manta bayanta. Amma yau sabida wani kishin kishin da ta ji ana ciya ba ta da asali baiwa ce aka ‘yanta ta zuwa kwarkwara ya sa take son yau ba gobe ba ta sada Yarima Barkindo ga mahaifarta. Mandiya ta kira amintacciyar baiwarta, "Na'am uwar gijiyata." "Ka saka Yarima Yazida a gaba, ya tafi ya shirya za mu tafi rigar gona." "An gama ranki shi daɗe. Ina za mu na?" Ɗauke kai tai tana kallon su Waziri. "Ba mu san me yasa Fulani ta buƙaci ganin mu ba?" Waziru ya tambaye ta. Kwana biyu ban ga Fulani Haima ba. Ko ba ta jin daɗi ne?" Ta faɗa tana kallon gefe. "Da akwai abin da Fulani Bingel take buƙata ne?" Waziri ya tambaya. Domin duk lokacin da Bingel ta tambaya Haima ya san babu mutunci a al'amarinta.
'Yar shi ce da matar shi, ba ƙaramin ƙaunar yarinyar suke yi ba, gata da shiga rai, sannan duk lokacin da ta zo cikin gida Bingel sawa take a ciyar da yarinyar kamar za ta mutu, haka ake ɗura mata abinci. Ɗago kyawawan idanunta ta yi tana kallon shi. Za mu tafi riga da ita ne, ko ba ka buƙata ne? Abin tausayi, kamar zai kwanta ta bi shi ya ce mata, ba ta da lafiya ne. Yayi sarki riƙon ƙwarya, kana sane da wa'adi yana kan zuwa kuwa? Ranki shi daɗe, ina sane. Yanzu yana da shekara 18 a duniya, sauran shekara 9, ya faɗa cikin matsanancin damuwa. Yau banda Allah bai ba shi haihuwa ba, ai da sun ga duniya. Da wannan yanayin suka miƙe za su tafi, ta ce musu, muna buƙatar dukiya daga baitulmani, sannan a bada dawakai, sauran ai ba sai na faɗa ba. To an gama, ranki shi daɗe. Ƙarfin da Bingel take da shi a yanzu a masarautar, ko Yakubu da yake kan karagar ma ba shi da shi. Asali ma wani irin shakkar ta kowa yake ji tun wani yaƙi da aka yi ta ba da umarni a tura dakaru, da yanda ta shirya komai na yaƙin kamar namiji ya sa kowa yake masifar tsoronta. Domin an yi nasara a yaƙin kuma alhamdulillah. A hankali Bingel ta zame musu alaƙaƙai, sannan duk wata mace da take cikin masarautar bata isa ta nuna mata kyau da iko ko kwalliya ba. Ko bikin sallah za a yi, kowa bayan Bingel yake. Abin da ya haɗa suke nan da matar waziri da ke kowa ya dawo bayanta. Har su Ajuji sun dawo ƙasanta, ita kuma matar waziri ta ce ba za ta bauta wa wata mace ba, shine take jin haushinta, har take hucewa akan ɗiyarta Haima. Yarinya ai shekara 12 ce, ba laifi tana da kyau sosai, kasancewar kakan yarinyar bagaroji ce. Kyawawa ne masu kyau da ake kira kyau. Sannan uwa uba fara ce sol, shi yasa tun yanzu ana yawan kamishi kamun kafa. Bayan an gama shirin suka nufi rigar gona, tafiya ce da ba za ta taɓa mantawa ba. Sanadin shi ta zama uwar sarki mai jiran gado, don haka suna shiga garin da ala'asar lokacin an bar wata kyakkyawar mace a tsakiyar gidan tana surfe. ‘Yarta da gashi ya lulluɓe mata kai tana zanne jikin turmi da take daka. Sai jan hanci yarinyar take. Gafara dai, ina mutanen gidan nan? Fulani Bingel ya hana su ta zo ganin gida. Kamar waɗanda aka koro su daga cikin ɗakunansu, turus suka tsaya saboda wancan Bingel ɗin an gaya musu budurwa ce, ta yau kuwa babban mace ce da ƙaton saurayin ɗa. Bingel tana da matsayin the mother of the next king, wadda ake wa laƙabi da Turanci. Tana da ƙarfin iko sosai. Wata dada ce ta fito ta kalle ta, sannan ta ce mata, ki koma inda kika fito. Shiru ta yi domin ba za ta iya ba da haƙuri ba. Kar bayi da fadawanta su kai tsegumi masarautarsu. Kaka, har da ni? Ya faɗa yana kallon dada da za ta shiga cikin ɗakin. Eh, a'a dada, shigo. Babban wansu ya faɗa lokacin da ya shigo cikin gida. Shiga ɗaki kowa ya fadawa suka tsaya a waje. Har lokacin matar nan bata daina dakar da take yi ba, kwal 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 kake jin sautin dakan. Aka buga mata ƙwallon mangwaro. Bata ɗago kai ba, haka bata fasa ba. Zuwan wata dattijuwa ta yi ta shiga gaya mata, matsiyacin da bai ji daɗi ba, ‘yar banza mayya ta mangariyar. Cikin matsanancin kuka uwar take magana da wani harshe wanda yake alaƙa da Larabci, ta ce mata, ki yi haƙuri, wata rana sai labari, ba za ki ci gaba da kuka kamar yadda na yi ba. Kin ji jama'a, Zara ta zage ni, jama'a ku fito ku ji abin da take faɗa ita da yarta. Kar dama jiran wannan yanayin suke yi. Matan suka fito za su rufe ta da duka. Hayaniyar ce ta ishi Barkindo, ya fito yana cewa, boy ku ba kwa gajiya ne da ihu? Yana faɗar haka fadawa na shigowa tare da daka musu tsawa. Ta kowaye ya ga matar a durƙushe ita da ‘yarta. Sannu kin ji, ya ɗago ta. Kallon ƙwayar idanunta yayi, ya ga yana dawowa wani iri, kanshi ne wani irin amsawa, ya durƙusa a wurin. Wayyo Allah, na shiga uku, ban san zaka kalle ni ba, dan Allah ka yi haƙuri, ban san zaka cutu ba. Shikenan dada, ki zo, matar Salihu ta cinye miki jika, an shiga uku. Suka kuma rufe ta da duka kamar sun samu jaka. Fitowa Bingel a gigice ta yi wa kanta, tana ganin matar tana kuka, don kar ta nuna mugun halinta ya sa ta faɗi, domin babu abin da ya raba ta da Fulani Aminatu. Wani irin yam jikinta yake yi, tana jin duk inda aka shiga aka fita matar nan tana da nasaba da Aminatu. Ta ke mata yatsu ta yi tare da ɗaukar kai kamar bata ji ba. Tsagwaron mugunta da makirci ce kawai ya musu yawa.
Cikin kirsa da munafunci Bingel ta ce, "Kai dalla ku ƙyale ta, babu abin da za ta iya, na yarda da ikon Allah," ta faɗa, amma ƙasar ranta sai da ta murje yatsun baiwar Allah nan cikin siga ta mugunta. Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade